Garkuwan Cindo mai 'yar taɓarya. Na rantse da girman Allah da Annabi, ni wallahi wallahi ban faɗi a wannan wasan ba. Kuma a ƙare ma bidiyon kallo da kyau da kyau. Ni wallahi ban.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon Dambe Africa News TV, barka da wannan lokaci. A yau muna tare da jarumi kuma jajirtacce gwarzo wanda ya fafata wasanni masu dama, shine Sarki Garkuwar Cindo. Sarki, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, kasancewar wannan shine rana ta farko da muka fara taɓa alli da kai, Sarki Garkuwar Cindo, yana da kyau ka gabatar da mutane takaitaccen tarihinka da kuma yadda ka fara wasa.
Eh to, takaitaccen tarihin fara wasa na harkar dambe. To, ina yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya, ina mishi godiya. To, ni dai wasa tun ina yaro ina Niger State, don dama dai ni ɗan Kebbi ne, amma sai zama kai mu Kebbi, zama kai mu Neja.
Neja. Neja State.
To, a garinmu inda muke a Neja akwai wani mawaƙi marigayi Amadu Rikici, ya rasu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama.
Amin.
To, duk in azumi sun in lokacin azumi Allah ya kai mu lokacin, suna dawowa a yi azumi a garinmu, ya shigo da 'yan wasa su Cindo, su ga sunan dai, su Cindo, su
Manya manyan 'yan wasa su.
Yauwa. Umarun Tunga Kawo, duk dai su ɗauko da yara. Ni ina shiga cikinsu har na ga abun ya ɗan fara shiga raina. Wani shekara na Allah ya kai mu sun ka dawo. Na ce musu kawai ni ina so in bi su. Na ce ina so in bi su. Kawai sun ka ce ka bi mu. Na ce gaskiya ni ina son in je in fara. Ni kuma a lokacin ma ban ma san a cikin gidanmu ko wanda ya yi wannan aiki.
akwai ya fafata Harkar
Yauwa, saboda lokacin ina yaro.
Eh, kawai dai sha'awa ne wasan ya burge ka, kaga cewa eh lalle ya ja ra'ayinka da wannan makaɗin da yake zuwa da 'yan wasa, bari ku fafata wasa. Gaskiya ne.
To, shine kawai na bi su. A inda muka fara sauka a Ibadan, a Bodija. Nan na fara sauka, mun ka fara sauka tare da su. Na bi su. Ban yi wasa a Ibadan ba, a Bodija ban ma fara wasa a Bodija ba. A Lagos, gidan Alin Wata.
Gidan Alin Wata.
Gidan Alin Wata, a nan na fara yin wasa. A nan na fara yin wasa, insha Allah.
To, shekarun da yana da yawa a wannan wasa da aka ce.
Gaskiya
To, wace fafatawa ce, Sarki Garkuwar Cindo, ka fafata nan ba da yawa wanda an gani ka riƙe sarauta. Wace fafatawa ce wanda ba za ka manta da shi ba kuma yake ja hankalinka a halin yanzu a duniya tana sauraron ka?
Gaskiya akwai wasanni da yawa. Wasanni da yawa wayanda gaskiya ina jin su a raina kuma ina farin ciki da in na tuno wasannin da na yi, suna da dama da yawa. Sai dai in baka 'yan Yauwa.
Takaitattu. Me suka sauraro yana so ya ji ɗan takaitaccen wani wasa ne wanda ya fi jan hankalinka.
Wanda ya fi jan hankali sosai sosai.
jan hankalinka sosai, wanda in kuma ka tuna shi, masu kallo suna son san me kake tuna a wannan wasa.
Insha Allah. To, da yardar Allah zan yi magana akan wannan wasan. Wasana na wannan gasa da mun kai, mu huɗu mun ka rage. Ni, Bahagon Sanin Kurna, Ali Ƙanin Bello Ebola.
Abdulrazak Ebola, eh.
Yauwa.
Wanda kuka yi final da shi a jihar Kano.
Yauwa. Damben safe, Ali Ƙanin Bello, kai damben safe Bahagon Sanin Kurna sun kai da Ebola.
Ebola, eh.
To, wasan ni sun kai da Ebola, Ebola ya cire Bahagon Sanin Kurna. An ka ce to mu ma mu shigo, tunda shi Bahago an cire shi, Bahagon Sanin Kurna an Inda shi ya cire Ebola, ka gani na wuce final.
cire shi, kaga. To da ka wuce Final, eh, ka wuce
wuce final da. To amma tunda Allah ya kaddara an ka cire Bahagon Sanin Kurna, to ni dole sai na Saboda mu uku mun ka rage.
To kaga sai kai wasa da shi. Ka riƙe, eh.
To ana yi, to Allah ya bani nasara na buge Ali Ƙanin Bello da safe.
Safe, eh.
Da maraice kuma duk rana ɗaya an kai wannan wasa an ka gama.
Wato kana son ka gwada wa duniya cewa kai dai sarautar ka da ka karɓe ta.
Na buge Ali Ƙanin Bello da safe, na buge Ebola
kuma ka buge Ebola da maraice.
Wato wannan sarauta daga Ba wai gida guda ba, tsakanin wannan shi Abdulrazak Ebola Bakude, shi kuma tsohon sarki Ali Kanin Bello, shi kuma da ka bige shi.
Wani biyu kuma ba wai gida guda ba. Yawa, wannan Jamus.
Yawwa, to.
Ko da yake a bar kiran shi da suna Jamus. To ai Jamus ne kuma ko bai so ko yaƙi. Jamus ne Jamus. Eh mana, ko arewa ko yana arewa ce ai.
Akwai da arewa ce to ta kuce.
Ai kana baro Jaba. Shikenan ka shigo arewa.
To a matsayin ka da jarumi na wasa da ka riƙe sarauta a wasa, mutane duniya suna so su ga wani irin sauyi ka kalla a wasanni da suke fafata a halin yanzu, ganin cewa ana kiranka da cewa Bainu baka tsufa, ka ci na da, ka ci na yanzu, ka buga da yaro, ka buga da babba, wani irin sauyi ka kalli wasa a halin yanzu?
Wannan zancen jama'a ne, zancen mutane ne. Ya za a ce ba na tsufa? Na gabanmu sun ka tsufa ma balle ni. Lokaci ne kawai in Allah ya riga ya baka ba yanda an ka iya. Lokaci ne kawai.
In ce fa ka buga da manya, ka buga da yara, kuma yanzu ka zo kana ta buga da su akan To wani irin sauyi ka fuskanta a irin wannan wasannin haka?
Ba ƙarya ba ne. Gaskiya ne sosai. Yin Allah, in Allah ya yi abin shi ba wanda ya isa ya canza al'amura.
Ina nufin canji da ka hanga a cikin wasanni da aka samu, ganin cewa ka buga da su Abdulrazak Ebola, ka zo kuma ka buga da su masu bin su su ne Sanin Kunna, gashi kuma kun zo kuna buga da wannan, wani irin sauyi canje-canje ka gani a wasannin da ake buga da da na yanzu?
Eh to, canje-canje lamari na duniya ai gashi nan dai.
Gaskiya ne.
Jama'a shi. Abubuwa yanzu ka diba fa, kamar ni yaro, kamar sabon tasowa ne yanzu.
Shi ne ai abin da su masu kallo suke cewa bai ni baka.
A ce yaro, in yanzu yaro ya taso ɓangaren Jamus, ɓangaren kudu, ba wanda yake buƙata ya buga wasa da shi in ba Garkuwan Cindo ba.
irin garkuwar
Ba wanda za ka ji da wa kake son ka haɗa wasa, ka haɗu da shi nan gaba. Shi buƙatar shi kawai ya ambaci sunana Garkuwan Cindo.
Sarki.
Garkuwan Cindo nake so in yi wasa da shi. To ni ina mamakin haka. Ni yaran da sun ka taso su da lokacin da muka taso ko ba su ma fara yin wasa ba, amma yaro da ya taso.
To sarki, mai kallo zai iya cewa fa watakila kai ma fa ka kamo inda ba warin ka ba, ma'ana so inga ne fa yasa fa yanzu ba yara suke maka wannan.
Zancen banza ne, su waye ba warina ba. Ni duk wanda ka ga ina wasa da shi a harkar dambe to sai ina ne. Ba na hawan zara.
Ran da kuka fafata wasan dambe kai da Abdulrazak Ebola, ina jihar Kano a lokacin. Wani bature ya zo daga Ingila yana zaune. Bai fahimci menene wasan dambe ba, don wani akan ido na akai. Ya zauna ya kalli Ebola kansa yana tada hayaki. Ya zo ya tadda sai ya ce Ya ce how it can be possible za a haɗa wannan ɗan yaro ɗan ƙarami da wannan babba.
Gaskiya ne. Damben sarauta kenan.
Ana take damben minti 2 da ya juya sai ya ce Hausa babu kyau. To wannan wasan da ka baza, ni kaina wasan tana ɗaya daga cikin wasan da idan na juya na kalle ta wanda Ebola yayi kujera a kafa sai ya zauna akan da ka kawo wannan wasan, nake son haska al'umma su gane cewa wannan fa wasan ba ma kai yake tasiri ba, har turawa wasan ya tasiri akan su.
Gaskiya ne. Ba ƙarya bane, gaskiya.
To sai wasan da kuka fafata da kai da Sarki Ali Kanin Bello wanda ya ja hankalin jama'a sosai. Wani irin shiri kai wannan wasan?
Eh to, wasan
Abin da nake nufi kai shirin wannan wasan, saboda kun fafata dambe da kai da shi a Benin City, ka samu nasara ka bige shi. Kun zo kun yi dambe na biyu a wannan gida na biyu kenan, na farko kenan dambe ba ta yi kisa ba, sannan na uku.
Ba ta yi kisa
To wani irin shiri kai wannan wasa wanda kuka fafata da shi?
Na wanda an ka sa miliyan 1 ko?
A'a, wasan da wancan wasan dai kafin mu je na miliyan 1.
Ok, a wancan wasan an yi shiri sosai.
Na san dambe biyu kuka yi.
Kuma 'yan kallo na jama'a, don dai ba zan ce arewa ba, na Jamus su bacci amana ƙungiyar damben Sokoto. Ƙungiyar damben Sokoto ba taɓa yi min wani abu ta kai ni wajen malami ta ce wai yau ya kai ni wajen malami zai min taimako saboda in samu nasara.
Ya nemi
To don Allah su bacci amanar shi. Wallahi bai da wani masaniya akan wannan wasan. Bai da wani masaniya. Kuma na ji ana ta ɗumumuwa, ana ta ɗumumuwa. A dambe na da Ali Kanin Bello wanda na yi mun ka buge shi. Ai ka ga na ɗan yi abin nan ko?
Eh, ka tafi ƙasa. Wannan ya ja hankalin al'umma.
Yauwa. Na je zan tafi ƙasa, Allah ya ƙaddare ban taɓa ba. To jama'a waɗanda su sun ka na ji wannan Al'amin ya ce na wai an kashe wancan kisan. Shi Shamsu Shagon Niga ya ce wai na faɗi, har da rantsuwa yake Allah da Annabi wai na faɗi. To ya je ya cire kafara. Shi ma wannan ya sunan wancan mutumin Ali Custom ya ce na faɗi. Wannan kisan ai wallahi na faɗi. To wallahi na rantse da girman Allah da Annabi
Ni ina ganin kamar cewa wai ba zafin adawa ba ce dai, tunda wasan taku ta kai zafi yadda ya kamata, cewa dole dan kallo ya ji irin wannan al'amari.
Ko zafi adawa ce, bai kamata suna rantsuwa ba. Na rantse da girman Allah da Annabi, ni wallahi wallahi ban faɗi a wannan wasan ba. Kuma a ƙare ma bidiyon kallo da kyau da kyau, ni wallahi ban taɓa ba.
Kamar wani wanda ya comment section ya ce shi bai taɓa ganin Sarki Garkuwar Cindo ya yi gardama a faɗuwa a Asali idan ka faɗi, ya ce damban da ka fafata da kai da ayi kullum a nan kana faɗuwa kai in ka faɗi kawai tashi kake kuma wasa ka ce a ci gaba.
Ni da na dafa ni da kaina na san na Ba wani kisa bace.
Eh, to akan gaban nan ina son wani sirri na al'umma da suke gani. Jama'a da yawa
Wannan kisan ma ya kamata in yi musu akan wannan kisan. Wannan kisan da mun kai wasa da wannan yaron a kullum ko To wallahi ya kamata in yi gardama akan wannan kisan, in nuna ma ba za a in nuna ma rigima ba za a zagaya ba.
Ai kullum, eh.
Saboda inda wani ne wallahi ba zai yadda a zagaya wannan damben ba. Saboda ba wata kisa ba ce. Kuma hannuna saman buhu Ya dafa.
Ya faɗi. Eh. Wannan wanda ya kama magana dama da nace yan kallo da suke cewa su ba su taɓa ganin Garkuwa ya yi gardama akan kisa ba. Ko ana rigima da shi akan cewa
Amma sun zo suna ta kirarin sun zo suna ta kirarin ayi kullum ya buge ni, ayi kullum ya buge ni. To ya buge ni.
To magana ta biyu kuma, gashi wani ɗan kallo ya zo ya ce wannan gardama a sake raba ta, ya ce ga naira miliyan 1 ya sa.
Yawa, eh.
Jiya an ɗauko takenka, an ɗauko kiɗanka, ake tambaya ina sarki mai ci Ali Kanin Bello, ina kake? Shin wannan wasa ta ku wani irin abu zaka gaya wa duniya su kalla a cewa wannan wasan da za ku shirya, na ji an mai da shi ranar Litinin mai zuwa?
To wasa ni dai ina Sokoto, ina Sokoto. Allah ya yi tafiya na Katsina. Ina zuwa Katsina, ko da na tafi Katsina ban ma san da wani mutum ya ba da miliyan 1 mu sake wasa da Ali Kanin Bello ba. To na je Katsina da daddare, an taso gidan wasa a nan Katsina da daddare, sai ƙungiyar Sokoto take kira na a waya. To sarki, ga wani mutumi daga Abuja ya ba da 1 million mu yi maimaita wasa na da Ali Kanin Bello. Na ce maimaita wasa na da Ali Kanin Bello a ina? Ya ce a Sokoto. Na ce to shikenan, ba damuwa. Wasa ce a lafiya lau. Kawai yana yin magana ya ce da safe in taso. Na ce to Allah ya kai mana rai. Da safe na taso kawai na wuto. Na shigo Sokoto an ce ran Talata za a yi wasan. Ran Juma'a na shigo garin nan an ka ce ran Talata za a yi wasa. Jiya Talata ko? Asabar, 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 Asabar.
Yau Lahadi, eh.
Na taso Juma'a an ce ran Asabar za a yi wasan. Yawwa, to na shigo jiya an ce jiya za mu yi wasa, na fita. Na yi tunanin Ali ya je, na yi tunanin shi ma yana gari. Ashe ina shigowa garin na ma hito gidan wasa ake cewa ai Ali baya gari, ya je Abuja. Na ce to ya za a shi ya je Abuja ga wasan miliyan 1 da za mu yi?
To kana ganin ba wai ja baya ba ne kuma ya dawo daga lokacin da ya dawo da ƙarfin sa akan wannan, kana ganin ba kamar laɓiya maka yi ba?
Ya za a sa wasa Talata kuma ya wuce Abuja yin wasan 300,000? Wannan wani kalan ci baya ne. Miliyan fa kuma an ce wasan ɗari uku zai
Ina alakanta da cewa watakila tun da kaga ajo ne ya tafi, ina ganin kamar ajo ne na gidansa Labaran ɗan ya tafi.
Ajo, wane irin ajo? Ba wani ajo in ma ajo ne. In ma ajo ne yana tsaya mu yi wannan wasan da shi tunda miliyan ba wasa ba.
Kuma Asabar ne aka sa wasan aka ce aka.
Yauwa, miliyan ba wasa ba. Muna iya yin wasa, duk wanda Allah ya ba sa'a in yana da abin da zai yi ya ɗiba cikin kuɗin da ya samu a wannan lokacin tura ma mai ajo, sai ya tura mishi kawai.
ya ba To me sirrin taɓarya? Ana ta mai taɓarya, mai taɓarya, mai taɓarya. Ni ma dai taɓa magana taɓaryan nan.
Garkuwan da mai yar taɓarya.
Mai taɓarya.
Taɓarya tana nan lafiya lau take.
Kuma ka taɓa zuwa da ita jihar Sokoto ba, amma ba an ji kishin kishin cewa wasu ya ka ɗauko ta a wannan wasan ka fito da ita saboda irin sarki wai a harzike yake.
A'a.
Za ka fito da taɓarya.
Ai ni kana ji ita wannan taɓaryar waccan ita ce ake yawo da ita.
To.
Saboda ita waccan abubuwan waccan aka ɗaura ma wannan. An ce wannan da an fito da ita so ɗaya ya wadata.
Na gane. Kafa. Ka ce dai taɓarya ta fito.
Ita waccan tana can ko inda take can ma aikin tana tafiya lafiya lau insha Allah.
To ana kishin kishin cewa damben sarauta, damben sarauta, damben sarauta. Sarki na da ra'ayin da zai sake Participating a cikin wannan wasan da za a fafata Sarauta, eh, ganin wannan sarauta ta duniya a yanzu, Turawa ma sun ce in za a yi wannan wasan sai sun zo sun kalli wasan da za a yi a duniya.
Damben sarauta. Damben
Me ra'ayinka kan sake koma sarauta?
To ni dai sai dai masoya na su yi hankuri. Damben sarauta ni sai dai su yi hankuri gaskiya. Sai dai su yi hankuri. Masoya sai dai su yi hankuri. Ni damben sarauta na gama damben sarauta gaskiya.
To Sarki Alƙalin Bello fa ya ce wai tsoro ne fa ya saka ka ce ba za ka bi ba. Ya ce yara ya ce tun da ka fito ya fito, to fa sarautar nan sai an bambance ta.
Tsoro ne. A'a. To tsoro duk ya wuce ni yanzu a matsayina ni ɗan wasa harkar wasan dambe.
Dambe, eh.
To ni ba na son damben taro. Na fi son kowaye ake ji da shi ake ganin kaman shi yauwa.
Karasa ya kai tseko. Eh.
To a sa muna abu ni da shi kawai.
A fidda reni nan take.
Mu buga, Yauwa, a buga a kwashe.
Buga a kwashe. In ya bige ka, ka bige shi, in ya bige shi, ka bige shi.
Yauwa, magana kenan.
To sakonka zuwa ga masoyanka na duniya gaba ɗaya, ganin cewa wannan shine ranka na farko da ka zo cikin wannan Dambe Africa News TV tattauna da ni da kai.
Kana ji?
Eh.
Damben sarautar da ake cewa. Ai ko na ce zan koma damben sarauta ba za a yi abubuwan da mun kai baya ba. Saboda ba za a yi irin jarumtar da an kai baya ba. Saboda damben sarauta a lokacin da na ɗau sarauta duk wani ɗan dambe ɗan dambe mai kyau yana cikin damben gasa.
Da ya amsa sunansa.
Duk wani ɗan dambe mai kyau yana cikin damben gasa. Yanzu wannan damben sarauta da an kai, Ali Ƙanin Bello ya ɗau sarauta. Wasu yara ne masu kyau.
Akwai Alasan.
Na ɓangaren mu da an kasa. Kowane su yara ne masu kyau na ɓangaren kudu da an kasa damben sarauta. Ba wani 'yan dambe masu kyau da an kasa. Wa'anda ma su ba su buga damben ba, yara masu kyau sun fi wa'anda suka buga damben sun fi su yawa.
Sun fi su yawa.
To ni shi yasa kawai ba na son shiga irin wannan damben. Na fi son dambe kowa da kowa na ciki.
A karɓo sarauta da ƙarfin tsiya.
Duk wani yaro Yawwa.
Kamar yadda ka fafata wannan wasa da kake cewa wanda shi kansa ma sai da Bature ya ce kai.
Sosai. Magana kenan.
Dan akan ido na akai har yanzu ina ganin wannan abu, ina zaune a rana, ina zaune akan buwa ka fafata wannan wasa. To kiran da zaka yi wa supportan ka ko na masoyanka na baya da duniya gaba ɗaya, da irin kiran da zaka yi musu, irin yadda yanzu kuma ka dawo da ƙarfinka, ka dawo kuma kake fafata wasa, wani kira zaka yi musu na duniya gaba ɗaya?
To masoyana na faɗin duniya gabaki ɗaya, ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fata alkhairi. Ina gaida su kuma a taya mu da addu'a. Kuma wannan wasan ɗan lokaci ce. Sarki yana so ya bar harkar wasan dambe.
A'a, to sarki, in ka bar harkar wasan dambe, yara wa za su da kasi suna akan ka, sarki?
A to. To ai ba To ai ba zai.
Kai fa yanzu kake tattauna fa cewa fa da idan ba kuɗi ya taso dole sai da kikan sarki ya suna.
Eh mana da ni ake so ya fara wasa.
Idan ba jamushe ya taso da kikan
Yanzu Allah ya turo min, Allah ya bani wanda zai bani abin da zan ba harkar wasan dambe. Wannan damben an jima ana yi.
Sarki.
An jima ana yi.
Gaskiya an jima.
Wallahi Allah in yanzu Allah ya bani sa'a wani mutumin Allah ya turo min ya bani jari, kaga shikenan.
Kawai ka ajiye harkar wasa.
Wallahi shikenan. Na rantse da Na rantse da girman Allah.
To kuma je sarki yana ƙoƙarin tattara kayansa saboda su Alasa sun kawo ƙarfi.
A Alasa ɗin.
Su Alasa sun kawo ƙarfi.
Ni yanzu kasan wallahi ba komai ke sani wasan dambe ba. Rashin
To in Allah da ana ta addu'a kuma in Allah da zai zo kuma magoya baya suna ci insha Allah, kamar yadda Bagon Manca ya ajiye damba ana, kai ma insha Allah lokaci ne kai ma zaka zo.
Wallahi gaskiya.
Dan ya zo ya ajiye damba ana jihar Sokoto, ya ce zai koma can wajen sana'arsa, kuma daga yanda majiya suke zuwa yana can din sana'a ta sana tafiya yadda ya kamata.
To ba da.
To jama'a, muna muku fatan alkhairi.
Ina godiya sosai.